Yanzu shehun da aka fi kowa kira a yau, ba sai na kama suna ba, da ya zo zai mutu, abin da ɗansa ya faɗa, wanda ya fi kowa kusanci da shi, shi yake jinyarsa a Ingila lokacin da zai mutu yake faɗa, kuma ba mu 'yan izala muka rubuta ba, a littafinsu suka rubuta muka karanta. Akwai wani littafi sunansa Hayatu Gausi Zaman, a cikinsa ake ba da labarin mutuwar shehun. Ba kama suna, duka cikin duhu, amma jikansa yake faɗa, ɗan ƴarsa ne, kuma ya fi son sa sama da kowa, a kusa da shi, shi ya jinyarsa. Ya ce da shehu ya zo mutuwa, abin da yake cewa: "Allah, Allahum khamsa da ka'i, khamsa da ka'i, Allah minti 5, minti 5." Ya yi shekara 75 amma yana neman minti 5. Ubangiji kuma ya yi gaskiya, walan yu'akhkhirallahu nafsan, rai ko ta waye in lokacin ta yi Allah baya ɗaga mata kafa, ko minti 1 baya ƙarawa. To shehun da ya minti 5 ta gagare shi a rayuwarsa, a ƙarshen rayuwarsa da takaicin minti 5 ya mutu. Kai sai yanzu kana neman buƙatar 2027 sai ka je wajensa nema? In yana iya biyan buƙatar 2027, ya ba kansa minti 5 mana da ta kubuce masa. To kaga bai zama azizu ba, wanda ya fi ƙarfin komai, ba abin da ya fi ƙarfinsa, shi abubuwa da yawa sun fi ƙarfinsa. To sannan rahim, mai tausayi, mai jin ƙai. Akwai da yawa daga cikin mutane da suna da abu amma ba za su iya baka ba. To shi Allah yana da shi kuma yana iya me bayarwa. Wani zai rinka tunanin, to ni in na baka ina kuma nawa, ni in na baka na rasa. To shi Allah ba haka yake ba, yana da abin bayarwa kuma bai da buƙata, kuma yana bayarwa subhanahu wataala. Da haka ya kafa mana sharaɗi kuma ya nuna mana quality na in za ka dogara to ka dogara da wanda ya isa kuma zai iya yi. Bahaushe ma ya ce mai kamar zuwa